الرحمن الرحيم. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون، لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك، قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم، بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan Allah ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan yammaci bayan wani juma'a, juma'a 4 kenan ga watan Ramadan, hijiran manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1442, daidai da 16 ga watan huɗu shekara ta 2021 miladiya, inda Allah ya haɗa mu wannan majalisi da ke anguwan Rogo, birnin Sokoto, domin karanta Alkur'ani mai girma da fassara gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah ya azurta mu da kyakkyawar fahimta da bayani tare da aiki tare da ikhlasi da kyakkyawan ƙarshe. Muna cikin suratul Dukhan, mun kwana Zukhruf ko? Eh, na fara marmarin Dukhan kenan. Muna cikin suratul Zukhruf, mun kwana aya ta 80, za mu tashi ta 81 insha Allah. Qul in kana lirrahmani walad.
إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين.
Subhana rabbis
سبحان رب السماوات رب الأرض عما يصفون.
Wayanda Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam a gare su, kamar yadda ya gabata, wato suna da ja ga kadaita Allah. Akwai masu ganin ma cewa Allah yana da ɗa, ɗan kuma har akwai mata, su ne mala'iku. Wa ja'alul mala'ikata allazina hum
الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا.
Sun mai da mala'ikun da suke bayan Allah ne nagari, suka ce musu mata ne kuma ɗiyan Allah. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ma annabi, ƙulka ce ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in kana lirrahmani walad, in har Allah mai rahama Yana da ɗa wanda har yake cancanta a bauta mashi, kamar yadda kuka riƙi mala'iku ɗayan Allah kuna bauta masu. Fa ana, to ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awwalul abidin, ni ne farkon mai bauta ma ɗan nan. Wato inda Allah yana da ɗa da za a bauta mashi, wa ya kamata ya fara bauta mashi? Su ko annabin da Allah ya aiko? Annabin da Allah ya aiko shi ya cancanta ya san abin da Allah ke so a yi mishi ko kuma a yi ga ɗayan shi, domin ya fi kowa sanin shi, ya fi kowa kuma biyayya gare shi. Wannan korewa ne daga yin ɗan. Allah subhanahu wa ta'ala, mattakhadha Allahu min walad.
اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله، إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض.
Na'am.
سبحان الله عما يصفون.
Mattakhadha Allahu min walad. Allah bai riƙe kowane irin ɗa ba, ko namiji ko mace, Allah bai da shi. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah bai da ɗa. Anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba.
تكن له صاحبة.
Ya za a yi a ce ga ɗan shi bai da mata? Don haka Allah ko ta ina bai da ɗa. Idan ma aka ce Allah yana da ɗa, sama tana neman kamar ta rikito ne, saboda an ce Allah yana da ɗa. Saboda haka Allah lam yalidi wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Saboda haka ayat ta ƙunshi kore ɗa ga Allah, ta ƙunshi kore bauta ga wani da sunan ɗa a gare shi, ta ƙunshi kore shirka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan shi ma inda zai bauta ma wani da ya zama ya yi shirka. Shi ko Allah ya tsare shi.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك، لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Wa zai bauta ma?
بل الله فاعبد وكن
Balillaha. Wa kun minash shakirin. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hakika an yi wahayi zuwa gare ka da waɗanda suka gabace ka na annabawa da manzanni, cewa lalle in kai shirka ka bauta ma wani ba Allah ba, duk aikin da kai zai rushe. Ka san ko ba wani bawa wanda ya yi aiki irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin shine khairul khalqi ajma'in, kuma shine khairu ibadillah. Kuma duk wanda ya bauta cikin wannan al'umma, daga wa ya samu? Daga gare shi. Yana da kamisho cikin aikin kowa. Don haka aikin ko ka san ba ƙaramin aiki ba ne. Jarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙarami ba ne. Aka ce duk zai rushe in yayi shirka. Allah ya ƙara ya tsare shi, ya kuma tsare shi. Kuma za ka zan cikin masu hasara. Don haka ya ce ka ce musu inda akwai da na yi, to babu balle in yi. Subhanallah, subhana rabbis samawati wal ard.
سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون.
Sai Allah ya tsalkake kansa daga wannan kaddarawa. Subhana rabbis samawati, tsalki ya tabbata ga mahaliccin sammai, wal ard, mahaliccin ƙasai, rabbil arsh, mahalicci kuma mamallakin al'arshi, amma yasifun, daga abin da suke siffanta shi da shi na cewa yana da ɗa, ko ɗa namiji ko ɗiya mace. Allah ya fi ƙarfin nan, domin duk wanda ya haihu ya samu ɗa ko ɗiya, to akwai rauni da zai biyo baya, akwai kasawa da zai yi ya nemi wannan ɗan ya taimaka mashi, ya tallafa mashi. To Allah ko babu gajiyawa tare da shi, babu rauni tare da shi, baya neman taimakon kowa, bai neman agajin kowa. Saboda haka tsalki ya tabbata gare shi daga wannan abin da suke siffanta shi da shi. Sai Allah ya ce fadharhum.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Allah ya ce fadharhum, ka ƙyale su. Ba dai an isa musu da sako ba. Wa ma'alar rasuli.
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
In dai ka gaya musu ƙyale su, yahudu sai ta kutsawa cikin ƙarerraki, Har suna ma Allah ƙarya. Zunubin da ya fi kowane girma kenan. A ce Allah na da kaza, ba shi ya ce ba. Allah bai da kaza, ba shi ya ce ba. Allah ya ce kaza, ba shi ya ce ba. Wannan yana daga cikin mummunar ƙarya wadda tafi kowace girma. Gaba su sai ta kutsawa, suna faɗin abin da suka ga dama. Wa yal'abu, sai ta wasa, suna sheƙe ayarsu, suna ganin kamar ba matsala. Hatta yulaqu, har a haɗa su da yawmahumul ladhi yu'adun, ranar da ake musu alƙawalin za su gamu da Allah. Idan suka zo sai a tambaye su, ba gaskiya ba ce? Su ce gaskiya ne. Sai a ce ta ku shiga cikin azaba. Allah shi kare mu. Wa huwa allazi
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم.
Wa huwa allazi fis sama'i ilah. Allah nan da ya aiko ka, wanda bai da ɗa, bai da mata, bai da neman taimako ga kowa, shine wanda a can sama ilahun, shine Allah ɗaya abin bauta. Wa fil ardi ilah, kuma a nan ƙasa shine kaɗai abin bauta. Allah nawa kenan? Ɗaya ne. Can sama shi kaɗai ne abin bauta, nan ƙasa shi kaɗai ne abin bauta. Don haka shine Allah sama da ƙasa kenan. An fahimta ko? Wa huwal hakimul alim, kuma Allah shine masani, gwani masani. Sai ya cika ayar da hikima da ya siffantu da ita, da ilimi da ya siffantu da shi. Me hikima da munasaba ta cika wannan aya da wayannan sunaye guda biyu? Domin duk wanda yake da mulkin sama da ƙasa shi ke da su. Aikin na da yawa ko bai da yawa? Aikin na da yawa. To aiki ko irin wannan mai yawa yana buƙatar me? Hikima, gwaninta. Yana hikima, yana buƙatar me? Ilimi mai yawa. Domin ko bakin jama'a nan da muka taru kawai aka ce ka kula da su, in ba ilimi yaya? In ba hikima yaya? A yanzu za ka yi ta faɗa da mutane, ko ba haka ba? A ce kawai ka kula da mutanen nan, ka kowa ya motsa sai ya tambaye ka. Wanda duk zai je gida sai ya tambaye ka, wanda zai je kewaya sai ya tambaye ka. Kuma duk wanda ya tashi ba da tambaya, ba da izinin ka ba, ka sani ka hukunta shi ko ka kawo shi a hukunta shi. Kai ka sa musu ido kawai, wanda ya tashi ka rubuta, wanda ya zo ka rubuta, shi kaɗai ya ishe ka jali. To in ba ilimi ya za ka yi? To balle a ce duk Sokoto ka kula da su, balle a ce duk Najeriya, balle a ce duk duniya, duniyan ma ta gaban da ta bayan da ta yanzu. Da sannan ga mala'iku can sama, sama bakwai, babu masoka tsintsiya face mala'ika ke wurin. Daga mai ruku'i sai mai sujada, kowanne yana bauta Allah tukuru. Don Allah yana kula da su, ya san su, ya san abin da suke yi. Nan duniya ba mutane kaɗai ne ba, akwai aljannu, akwai mala'iku da ke saukowa su zama tare da mu, akwai tsuntsaye da ƙwari da dabbobi, akwai itatuwa da hakukuwa. Kai, duk halittun Allah, Allah ya san kowa, ya san komi. Ko ƙasan nan kawai ƙwara nawa ce Allah ya sani. Shi ya tabbata hakimun alim ko bai tabbata ba? Ya tabbata. Wa huwal hakim al-alim. Allah mai hikima ne, hikimar da bata da iyaka. Domin ko tsara haka kawai ba ƙaramar gwaninta ba ce, balle ta hiyar da su cikin tsari. Duk wanda ya motsa Allah ya sani, duk wanda ya tunani Allah ya sani, komi kowa ke tunani Allah ya sani. Wallahu hakimun alim. Allah mun gode maka, ka ƙara mana fahimta gare ka. Na'am.
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون.
Wa tabarakallazi lahu mulku samawati wal ard. Sharhin da muka yi ga wannan sunaye guda biyu, shi kadai ya cancanci Allah ya samu kyakkyawan yabo, don haka sai ya ba mu kanshi. Wa tabarakallazi lahu mulku samawati wal ard. Sunan wanda ke da mulkin sammai da ƙasai, sunan shi ya ɗaukaka, ya tsalkaka. Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, wanda ya mallake su, kai, sunan shi ya ɗaukaka.
Sunan shi ya tsalkaka. Sunan shi ko cikin wayannan guda biyu sun ishe mu ta sharhi har iyakar rayuwa. Alhakim da al'alim. Lalle sunan shi ya ɗaukaka. Allazi lahu mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma wa indahu ilmu sa'a. Kuma a wurin shi ne kawai sanin ranar tashin kiyama yake. Da ya ce wa ilmu sa'ati indahu, sai a ce kila akwai wanda ke da sanin. A'a, sai taqdim wa ta'khir li ifadatil hasr a wajen masu balaga. Wa indahu, a wurin shi ne kawai ilmu sa'a, sanin ranar tashin kiyama yake. Shi kadai san rada za ta zo. La yujalliha li waqtiha illa hu. Ba mai iya kawo ta ga lokacinta sai shi kadai. Shi kadai san ranar tashin kiyama, shi kadai san lokacin da za ta zo. Ilimi ya keɓanta gare shi. Da mala'ika Jibril ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akhbirni an sa'a, me ya ce? Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Yace ai wanda ake tambayan bai mai tambayan sani ba, ba wanda ya sani sai shi kadai Allah. Saboda haka Allah subhanahu wataala ce wa indahu ilmu sa'ati wa ilaihi turja'un. Kuma zuwa gare shi gaba ɗaya ake mai sheku. Wa ilaihi, zuwa gare shi kadai, turja'un, ake mai sheku. Kowa ya gama rayuwarsa gaba ɗaya wurin Allah za a koma. Kuma idan aka koma ba kyalewa za a yi ba, hukunci za a yi. Fariqun fil jannati.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Wallahi za a yi tankaɗe da rairaya, a haitar da na Allah ya je aljanna, Allah ka sa mu ciki. A haitar da rabon shaidan a kai su wuta, Allah shi kare mu. Don haka wurin shi za a koma. Tun da ko wurin shi za a koma, me ya kamata a yi? A yi abin da za a yi samu yardan shi, domin yana da abin biya. Allah ka azurta mu da biya gare ka. Na'am.
ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
Na'am. Allah ya ce wala yamliku allazina yad'una min dunihi shafa'a. Wayannan da suke bauta ma wanda ba Allah ba, ba sa iya mallakar ceto. Tunda ya ce a ƙarshen ayat wa indahu ilmu sa'ati wa ilaihi turja'un. A wurin shi ilimin tashin kiyama yake, shi ya sanar da za ta zo. Wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi za a koma. To idan aka koma akwai ceto da za a yi. Ceton nan mulkin shi ne, shi kaɗai ya mallaki ceton. Qul lillahi shafa'atu jami'a.
لله الشفاعة جميعا. له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون.
Ka ji alqur'ani yadda yake da munasaba, yusaddiqu ba'dahu ba'dan, sashen shi na gasgata sashi. Kul, ka ce musu yadda Allah ya ce suratu Zumar, ka ce musu lillahi shafa'atu jami'an. Allah kadai ke da mulkin ceto. Akwai wanda za su ceci wa'yansu cikin bayi, mala'iku na ceto, annabawa da manzanni suna ceto, sannan kuma bayan Allah na gari wanda ba su kai annabawa ba suna ceto, sannan ayyukan alkhairi suna ceto kamar ƙur'ani, Ramadan, iyaye akwai ceto tsakaninsu da 'ya'ya. To duka wayannan mulkin Allah ne ceton, ba mulkin su ba ne. Duk wanda zai yi ceton ba shi ke da ikon ya ceci wanda yake so ba. Wala yashfa'una illa liman irtada.
يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Wa kam min malakin fis samawati.
كم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Man dhal ladhi yashfa'u indahu.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه ولا تنفع الشفاعة عنده
Illa liman adhina lah wa hum min khashyatihi mushfiqun. Ayoyi da yawa ga sunan cikin Qur'ani sun tabbatar da akwai ceton, amma wani Allah ne, a hannun Allah yake.
Ya ce da yawa akwai mala'iku sama da ƙasa, cetonsu bai da wani amfani illa min ba'adi an yi azan Allah, sai Allah ya ba da izini ga mai ceton ya ceta. Kuma in zai ceta, ga wanda Allah yake so. Wala yashfa'una illa liman irtada, ba za su yi ceton ba sai ga wanda Allah ya yarda a ceta. To duk wanda ya maka alƙawalin ceto daga nan fa wannan ya yi maka, wallahi ba da gaskiya ba ne. Wa ya gaya mashi shi zai yi ceton? Kuma wa ya gaya mashi in ma zai yi, kai zai ceta? Shi ma ya san matsayin shi? Bai sani ba. Duk wanda ya naɗa kan shi ya yi ma Allah ƙarya. Duk wanda ya zaɓe ka ya yi ma Allah ƙarya. Shi kan shi bai isa ya zaɓi kan shi ba. Saboda haka ceton na Allah ne, lillahi shafa'atu jami'a. Sai ƙara tabbatar da haka, sai ce lahu mulku samawati wal ard, shi ke da mulkin sammai da ƙasai, wa ilaihi turja'un, kuma gare shi za a maishe ku. Saboda haka a nan sai ce wala yamliku allazina yad'una min dunihi shafa'a. Wayannan abin bauta da mushrikai ke bauta ma a nan duniya ba sa mallakar ceton, ba nasu ba ne. Na waye? Na Allah ne. To in suka ce maka za su cece ka, ƙarya suke yi. In kai kuma kai zaton za su yi, kai ma zaton ka ya yi ma ƙarya. In kana neman ceto, ka neme shi wurin Allah kawai. Ta yaya? Ta hanyar bin abin da ya ce da barin abin da ya hana. Shi zai ga ka cancanta a cece ka, kuma har ma ya ka cancanta ka ceci wani, sai ce wani tashi ka ceci wani. In baka da ikon ka ƙara baki inda ya ce nan za ka tsaya. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Wane ne zai ceto a wurin Allah? Babu shi, illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Shine illa in ba da ayi azan Allah, sai Allah ya ce ayi. Mu duba wane ne fi kowa daraja a wurin shi? Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma da yake Allah ya mishi wahayi, ya sanar da shi zai yi ceto, ya ce idan aka zo ranar tashin kiyama, mutane za su je suna neman wanda zai zo ya neman musu shafa'a. Sai su bi annabawa daban-daban, har tun daga Annabi Adam har zuwa ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kowa me yake cewa? Nafsi nafsi, ta kaina nake yi, ta kaina nake yi. Sai an kawo gare shi, sai ya ce ana laha, ana laha, ana laha, tawace, tawace, don Allah ya bashi, kuma ni na yadda, kuma fa. To saboda haka shi ma sai ya je ya yi sujada a gaban Allah a wannan rana. Ya ce kalmomin da zai roƙi Allah ya bashi damar ceton, shi ma yanzu a duniya bai san su ba, sai wannan lokacin ne Allah zai cusa mai sanin su, ya yi mishi yabo na musamman. Sannan sai a ce to tashi ka nemi ceton a baka ceton, ishfa to shaffa. Shi kenan sai a bashi dama, sannan ya yi ceton. Kaga shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da iko ya yi ceton sai me? Sai da izinin Allah. Sai ya yi fadanci, fadancin da nan duniya bai ma iya shi ba, sai ranar zai iya shi. Kai, duk wanda ya ce maka shi, wallahi makaryaci ne. Wallahi ya ce yana da riga mai aljihu kaza 70,000, kowane aljihu ya ɗauki mutum 70,000, a kai su ina? Ha, Allah ƙara shirya da mu ya kare mu. Amma ƙila yanzu an ba faɗin haka na aiko. Wani zai zo wurin taron maulidi ya ce duk ya gafarta mu kowa a nan, duk kowa na ya gafarta mishi. Ni na ji da kunni na cikin wani ƙauye, wani malami, kuma na san shi, ya ce duk wanda ke wurin na ya gafarta mashi. Me ya hujje shi? Wai shi yana da alaka da shehu waliyiwa ne, waliyiwa ne ya mai alkawali, shi ko ya ɗauka, shi ko ya shi ma ya jono daga can. To wanda ka jono gare shi, shi ma bai da majona, da ƙarya ya jono. Wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani. Me yasa ya ce iz annani khalifatu Tijani? Wai duk wanda ya so shi ko ya gan shi to dan aljanna ne. Yana kana jira ya kawo a sai ce saboda shine khalifan Tijani. Shikenan, Allah ya shirin da mu. Saboda haka wala yamliku allazina yad'una min dunihi shafa'ata illa man shahida bil haqq.
Sai wanda ya shaida da gaskiya, wahum ya'lamun, kuma suka zama masu sani. Sai wanda ke da shaida ta gaskiya, wato ta tauhidi, wanda ya tahi da tauhidi ingantacce, to shine Allah zai zaba. Wato Allah yana tabbatar mana akwai masu ceton, amma ba wanda za a ba damar ceto sai mai cikakken tauhidi. Shi ma sai Allah ya yi mai, sai Allah ya bashi. Kun ba kowa cikinsa Allah ya sanar da shi a nan duniya ba. Duk wanda ya ce Allah ya sanar da shi, bayani ya gabata. Wahum ya'lamun, kuma yazan suna masu sani. Wannan ya nuna kalimatu shahada riƙonta da jahilci bai wadatarwa, sai da ilimi. Shi yasa cikin shuruɗu la ilaha illallah akwai me? Akwai al'ilmu almunafi lil jahali, ilman yaqinan wa ikhlas, ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidquka ma mahabbatin wa inqiyadin wal qabul laha. Sharuɗa guda bakwai sai sun cika tsakaninka da kalmar shahada sannan ta yi maka muhimmancin da take yi. Dole akwai al'ilmu a ciki, ka san ma'anarta, la ma'abu da bi haqqin illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, shine ake nufi da ma'anarta. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce a gaba.
ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Allah ya ce wala in sa'altahum, lalle idan ka tambaye su, su wayannan mushrikai da ke riƙon gumaka ko wasu bayi na Allah su ce su za su ceto su, ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ba abin da yasa muke bauta musu sai dan su kai mu kusa ga Allah. Wai su Allah ya yi musu nisa, ba za su roƙi Allah su bauta mishi ba, sai dai su bauta ma wayannan gumaka su ko su kai su ga Allah. Kamar yadda wasu suke cewa sai dai su roƙi shehu, shi ko shehu ya kai su ga Allah, shi ko Allah ya ba da lada, shehu shi a tsakiya. To wannan duka bai yi. Sai Allah ya ce wala in sa'altahum, lalle idan ka tambaye su, man khalaqahum, to waye halicce ku ku? Za su ce gumaka? Za su ce shehu? A'a, la yaqulunna la, za su ce Allah ya halicce su. Fa anna yufakun, to ta yaya ake karkatar da su daga bautan Allah suna bauta ma wani? Don haka kenan ba wanda ya cancanta a bauta mashi sai wanda ya yi mi? Eh, sai wanda ya halitta, shi kadai ake bauta ma. Kuma halittar nan guda ne, ya kadaita da alkhalqu wal mulku wat tadbir, su ne ginshiƙan rububiyya. Alkhalqu wal mulku wat tadbir, halitta, shi halicci kowa da komai shi kadai, kuma mulki shi ya mallaki kowa da komai kuma shi kadai, tadabir sarrafa bayin gaba ɗaya halittan shi kadai ke yi, ba wanda ke taimaka mashi. To wanda ya wannan shi kadai ne kuma ya cancanta a bauta mashi. Don haka shi rububiyya dalili ne na uluhiyya, saboda aikin da Allah yake shi kadai ke yi. To in ko za a yi bauta sai a yi mai shi kadai. An fahimta ko? Shi kadai yake banta da wayannan ayyuka, don haka shi kadai yake banta da mi? Da haƙƙin bauta. Lahul khalqu wal amr, shi ke da halitta shi kadai, shi ke da dama umarnin ya ayi ko a bari. Allah ya ba mu ikon tsarewa. Na'am. Wa qilihi.
قيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون.
Wa qilihi, maganarsa, wato maganar shi manzon, maganarsa guda ce, ita ce ya rab, yana kira, yana kai kuka ga Allah, yana cewa ya rab, ya Allah mahalicci na, inna haula, lalle wa'annan mutane da nake kira wanda ka aiko ni gare su mushrikan, qaumun, mutane ne, la yu'minuna, ba sa imani. Nayi kira, na yi kira dare da rana, amma sun juya baya. To sai Allah ya ce ya za ka yi? Fasfah.
فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون.
Fasfah anhum, sai Allah ya ce kauda kai, hita batunsu. Kamar yadda ya ce fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri. Ka kauda kai, hita batunsu, ba dai ka isar da sako ba. Duk wannan bayani ga yadda Allah yake, ga abin da bai cancanta a jingina mishi ba, ga yadda za a zo a haɗu da shi, ga yadda abubuwa za su kasance.
Duk in bai gamsar da su ba, hita batunsu. Wa qul, ka ce an gama da su kenan. Wanda duk aka yi ma wannan salam, ba irin wancan sallama ce ta assalamu alaikum ba, wallahi ba ita bace. In ka ji Allah ya ce a ce maka salam, to an hita batunka kenan, an kai ƙarshe da kai, baka da rabo kenan, an gama da kai. Shine Allah ya ce wa ibadur rahman.
عباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا
Salama. Allah ya ce bayan Allah na gari su ne wanda ke tahiya a kan ƙasa da sauƙi da tawadu'i. Wa iza khadabahumul jahiluna, idan wanda ba san Allah ba, ba san shari'a ba, ba san doka ba, suka tunkare su da kalma mara kyau, ƙalu, sai su ce musu salama, ku yi ta kanku, mu yi ta kanmu. Shine wannan ita ce malamai suke ce ma salamu mutaraka, salamu mutaraka, la salamu tahiyya, ba sallama gaisuwa ba ce. Inda za ka zauna da wani kuna tattaunawa, kuna ta magana, kuna ta magana, duk hanyar da ya kamata da hikimar da ya kamata ka yi mishi ya fahimci gaskiya wurin aƙida ko ibada ko mu'amala, ka yi iyaka ƙoƙarinka, ka ga alamar ya fahimta ya ƙiya, sai ka ce mishi salam, ya ka tashi ka bashi wuri. Ita ce salamu mutaraka, wanda bai kamata a ci gaba da jayayya da shi ba, an kai ƙarshe da shi, shi ake mai irin wannan sallama. Ita ce kuma hayyar waccan suratul Qasas, Allah ya ce wa idza sami'u lagawa.
إذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا
Nabtaghil jahilin. Kaji irin wannan sallama ce. Idan suka ji maganar da bata dace ba daga wasu mutanen da bai dace a ma tattauna da su ba, a'radu anhu, sai su kauce, su hita batun su, ba za su biye masu ba. Wa qalu, sai su ce lana a'maluna, aikin mu da muka yarda da shi yana tare da mu, kadaita Allah da bauta, kadaita manzon Allah da biyayya da karɓar sako, kyakkyawan mu'amala, shine Allah ya ce mu yi, shi za mu yi. Walakum a'malukum, ku kuma aikin kuna gare ku, shirka ko bid'a ko wasu ayyukan barna, ku je ku yi ta yi tunda ba ku son ku gyara. Salamun alaikum, aminci, wato mun hita batunku, shine wannan ma'anar salamun alaikum, ba aminci bace, ba mu ba ku. La nabtagil jahilin, ba ma neman buƙatar ci gaba da mu'amala da jahilai wanda ba san gaskiya ba ko ba sa son gaskiya. To shine yake cewa fasfaha anhum, kau da kanka da gare su, hita batunsu. Wa qul salam, ka ce musu ku ta tahiya, ba mu ba ku. Wa saufa ya'lamu, da sannu za su sani, da sannu za su sani. Wannan shine ƙarshen wannan sura, suratu Zukhruf. Kafin mu shiga wata ta gaba, kamar yadda na yi bayani a can ranar budewa, a can farkon karatunmu ko suratu Yusuf, akwai munasaba da malaman ulumul Qur'an suka tabbatar tsakanin farkon kowace sura da ƙarshenta, da ƙarshen kowace sura da farkon wadda za a shiga. Idan ka lura da farkon suran nan, za a ga akwai abubuwa da suka yi alaƙa da ƙarshenta. A farkon surar, tun farkon shafin, Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم.
Inda za ka tambaye su waye halicci sama da ƙasa, za su ce khalaqahunna al-azizul alim, za su ce wanda yake mabuwayi masani shi ya halicce su. To nan me aka rufe da shi? Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah fa anna yufakun. Sun haɗu ko ba su haɗu ba? Inda za ka tambaye su waye halicce su, za su ce Allah ne ya halicce su, wanda yake shine wancan al-azizul alim allazi ja'ala lakum al-ardha mahadan.
الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون.
Wanda ya saya muku ƙasa ta zama shimfiɗa.
Kuma ya sanya muku hanyoyi ko? Allah zai ja'al lakum al-ardha mahadan wa ja'al lakum fiha subulan. Kuma ya sanya muku hanyoyin da za ku bi ku je wuri kaza, ku je wuri kaza. La'allakum tahtadun, ko za ku gane inda za ku je. Duk shine. Kuma shine nan ƙarshe ya ce wa tabarakal lazi
تبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون.
wa Duka in muka kalli wannan za mu ga da munasaba tsakanin farkon surar da ƙarshenta. To sai kuma aya sura mai zuwa, mai Allah ya ce subhanahu wata'ala?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
Na'am.
رحمة من ربك.
Na'am.
إنه هو السميع العليم.
Ka kawo rabbi samawati.
رب السماوات والأرض وما بينهما
In kuntum muqinin. Allahu akbar. Wa tabarakal ladzi lahu mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma wa indahu ilmu sa'ati wa ilayhi turja'un. Shine wanda yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Sai alaka ko ba samu alaka ba? Sun samu munasaba. To Allah ya samu dace. To wannan sura ana kiranta suratul dukhan, wato sura ta me? Surar hayaki. Ad-dukhan ma'anar shi hayaki. Wani irin hayaki ne? Za mu zo mu ji shi can gaba. An kira ta da suran hayaki saboda akwai magana hayakin a ciki, kuma yana zuwa insha Allah. Sura kuma makiya ce, tana da ayoyi 56 ko da bakwai ko da tara, kamar yadda Shekuna Abubakar Mahmud Gumi ya faɗa rahimahullah. To me ya kawo aka samu ko kaza ko kaza ko kaza? Aya tana da aya 56, ya ce hiya sittun aw sab'un aw tis'un wa hamsuna aya. Ayoyinta 56 ko da bakwai ko da tara. Sura nawa ce? Guda ɗaya ce. E, saboda ana samun bambancin ƙira'a, to da haka za a samu bambancin yawan ayoyi ɗin a cikin sura. Akwai inda wani ya raba aya, wani kuma ya haɗe. An fahimta ko? Wa mawdu'uha ar-ra'isi al-inzaru bi wuqu'il masa'ib. Babban abin da sura ke karantarwa, kamar yadda malam ya ce, shine gargaɗi da aukuwar musibu bi sababil isyan minan nas, saboda sabon Allah da mutane ke yi shi ke kawo musibu a duniya. Mu mun gani ko ba mu gani ba? Ga mu nan ma muna ta gani. Allah ka yaye muna. Rabbana kashif anna al'azab inna mu'minun. Ba irin da kuma wayancan ba. Allah ka yaye muna wannan musiba. Yace wa yin dabu qira'atuha lailatal juma'a lil hadisi fi zalik. An so karanta wannan sura a duk daren juma'a, irin jiya kenan, Alhamis da daddare. Yace saboda wani hadisi da ya zo akan haka. Don in aka ce akwai hadisi, ya kamata a yi sai a binciki hadisin ko ya tabbata a yi riko da wannan falala ko bai tabbata ba. Domin mafi yawan falala surori da ake faɗi ba su inganta ba. Ya ce Malam Aliyu Bami wanda ya yi ta'aliki ga Radul Azhan sai ya ce wara da fi hadisin da'if. Oh, ai tun daga nan ya gaba da shi. Ya ce ya zo cikin hadisi mai rauni, akhrajahu Tirmizi, al-Imam Tirmizi ya rawaito shi min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga hadisin Abu Hurairah, Allah ya yarda shi ya ce, Allah shi yarda da shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce man qara'a hamim ad-dukhan fi lailatul jum'a ghufira lahu. Yace an ce manzon Allah ya ce wanda ya karanta wannan sura hamim suratul dukhan a daren juma'a, ana gobe juma'a, to za a gafarta mishi. Wa qala al-albani, shaykhuna muhaddis al-asr Albani ya ce hadisun da'if, hadisin bai inganta ba. Ba shi kadai ba, shi ma Imam Tirmidhi shi ya riga shi. In ka ji an ce Albani ya ce, to shi ma Albani ba da maganar shi ba da ra'ayin shi ba ne, ya bi maganar magabata a cikin fannin hadisi, su ne yake tattarowa ya hitar da hukuncin da suka yi. Shi matsayin shi dan sako ne, yana sanar da al'ummar duniya cewa hadisi kaza malaman hadisi sun ce mai inganci ne ko mai rauni ne. Aikin shi kenan. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya gafarta mishi. Don haka wannan falala ba ta tabbata ba. Jasurar ta fara ne da magana akan Alkur'ani mai girma kamar yadda za mu ci, da yadda Allah ya saukar da shi a cikin wani dare mai albarka, har zuwa dai abin da za mu zo mu ji a cikin sura. Allah subhanahu wata'ala ya ce hamim, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Allah shi kadai ya san abin da yake nufi da wannan harufa. Ana ce musu alhuruful muqatta'a fi fawatihi suwar, wato haruffan da suke yankakku a da yake buɗe surorin Alkur'ani da su, tun daga alif lam mim zalikal kitab har zuwa ƙarshe nun wal qalam. Sura ta ƙarshe kenan mai irin wayannan haruffa. Abinda malamai suka tabbatar, muhaqqiquna, masu tantancewa a cikin ilimi, wato sun tabbatar da Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik, Allah kaɗai san abin da yake nufi. Wani ɗan abin lalabowa da suka tabbatar shine, wato daga ciki akwai hikimar buɗe surori da wayannan haruffa, domin Larabawa su san cewa ƙur'anin nan da haruffan nan da suka sani na Larabci aka yi shi. Don haka da yaren nan ne na Larabci aka yi shi. Ƙur'anan arabiyyan ghairu dhi'iwaj, ƙur'ani ne da aka yi shi da Larabci. Don haka in akwai wanda ya isa da Larabci ya je ya yi irin shi ya kawo. Da Larabci aka yi shi, da haruffan nan alifin ba'un da shi aka yi, da su aka yi shi. To akwai wanda ya isa ya kawo, ya je ya kawo in akwai shi. Wato akwai ijaz a ciki kenan, akwai gajiyar da kowa ba wanda ya isa ya kawo irin shi. An fahimta ko? Allahu a'lam bi muradihi bi zalik. Sai ce wal kitabil mubin, ina rantsuwa da littafi wanda yake mabayyani. Mafi yawan wayannan harufa idan aka buɗe sura da su, za ka ga maganar Qur'ani ta biyo baya. Daga nan ne malamai suka ƙara lalabo cewa lalle ana buɗe surorin da haruffan ne don a nuna girman Ƙur'ani da buwaye shi, wani ya kawo irin shi. Don haka ana ƙara tallan shi ne da su, ana nuna cewa da su aka yi shi. In akwai wanda ya isa da ji da Larabci ya je ya kawo. An samu. Ƙulla in ijtama'atil insu wal jinn.
قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Haka Allah ya ce a wurare daban-daban, wannan a suratu Zotul Isra, ka ce musu ko da mutanen sama da ƙasa, da aljannan sama da ƙasa, kai sama da ƙasa ba. Qul in ijtama'atil insu wal jinn, ka ce ko da mutane da aljannu sun haɗu gaba ɗayansu, suka haɗa ra'ayinsu ala an ya atu bi misli hadhal qur'an, akan su zo da irin wannan Qur'ani kwatankwace shi da balagar shi da fasahar shi da tsarin shi da hikimar shi da zurfin iliminsa da kai ƙarshe wurin Larabci, la ya tuna bi mislihi, ba za su iya kawo irin shi ba, balle a kawo wanda ya fi shi. Walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da sashen su sun kasance suna taimakon sashi, kowa ya kawo nashi fasaha, ba za su iya ba. Wane su? Sai Allah ya ce wal kitabil mubin, ina rantsuwa da wannan littafi mabayyani shine Alqur'ani. Inna anzalnahu, jawabul qasam kenan, amsa kenan ta rantsuwar, domin Allah ya yi rantsuwa to akwai abin da yake son ya faɗa. Ai ko bawa ya yi rantsuwa ila akwai abin da zai faɗa, ko yana rantsewa ne don ya kawo labari ya ƙarfafa shi. Da mutum zai zo kawai ce Wallahi tallahi na rantse da Allah, sai ya shiru. Me za a fahimce shi? Za a fahimci kai bai san abin da yake yi ba. Ko dole kowa zai shiru a ji me yake sai ya ce. To balle Allah mahalicinmu, in ya ce ya rantse da littafin nan mai bayyanannen littafin Alkur'ani, me yake sai ya gaya mana? Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Yana sai ya sanar da mu cewa lalle mu mun saukar da shi wannan Qur'anin a cikin wani irin dare mai albarka. Cikin shi aka saukar da shi. Wani dare ne? Shine inna anzalnahu fi lailatul qadar, shine lailatul mubaraka din ana. A ina wannan dare yake? Sai ka koma Suratul Baqara, shahru Ramadan.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Shahru Ramadan, watan Ramadan, allazi unzila fihi alquran, wanda aka saukar da Qur'ani a cikinsa. To kaga wannan aya ta nuna mana kenan Alqur'ani an saukar da shi cikin wani wata? Ina tambayar ku ne. Cikin watan Ramadan, da nassin wannan aya. To cikin Ramadan, tun daga farkon Ramadan har ƙarshe aka saukar da shi? A'a, inna anzalnahu fi lailatul qadar. Sai kuma ya ce mun saukar da shi cikin lailatul qadar. To a ce cikin Ramadan din dare guda ne, shine lailatul qadar. Cikin dare guda aka saukar da shi, sunan daren lailatul qadar. To ya dare yake shi lailatul qadari? Sai ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, lalle mun saukar da shi cikin wani dare mai albarka. To ashe wani dare ne mai albarka guda ɗaya aka saukar da Qur'ani, kuma daren mai albarka ana ce mai lailatul qadar, kuma dare yana cikin Ramadan. To tunda an saukar da shi cikin dare ɗaya, wace irin sauka ce? Domin ai kowa ya san Qur'ani ba cikin dare guda aka saukar da shi ba, in dai zuwa ga Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ko ba haka ba? Cikin dare nawa aka saukar da shi? Cikin wata ɗaya ne ba? Cikin shekara ɗaya ne? A cikin shekara 23 ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya shekara 13 a Makka ana mishi wahayin Qur'ani. Haka ne ko ba haka ba? Ya koma Madina ya shekara nawa? 10 ana saukar mai da Qur'ani. Shekara nawa kenan? 23. To kenan wannan saukar ba ita ce waccan ba. Don haka malaman ulumul Qur'an suka ce Qur'ani na da sauka guda biyu ne: nuzulan jumlatan wahida wa nuzulan mufarraqan munajjaman. Akwai sauka jumla guda, a ɗauko shi gaba ɗaya a aji, shine sauka guda ɗin ta farko kenan, jumlatan wahida shine sauka gaba ɗaya, wato daga Lauhul Mahfuz zuwa sama ta ɗaya. Wannan a wani wuri da ake ce ma Baitul Iz ko Baitul Izza. Akwai wani ɗaki a nan sama na Allah da ya san yadda yake. Nan ne aka ɗauki Ƙur'ani, mala'ika Jibrilu Allah ya umarce shi ya je can Lauhul Mahfuz, don komi yana can har da Ƙur'ani, ya ɗauko shi ya kwafe shi gaba ɗaya ya zo nan Baitul Izz ya aji. To shine aka yi cikin dare guda, dare mai albarka, Lailatul Qadar, cikin watan Ramadan. To sauka ta farko kenan. To daga nan ne sama ta ɗaya, Baitul Izz, aka ci gaba da saukan mai da shi daki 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 daki. Wa qur'anan faraqnahu.
قرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه
Wallahu tanzila. Allah ya ce Qur'ani mun rarraba shi daki daki a cikin shekara 23 kenan, daga Baitul Izz zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Litaqra'ahu 'ala nas, dan ka karanta wa mutane shi a hankali, da me inda an saukar da shi gaba ɗaya za a kosa da shi, kuma zai zo da wata dokar da ba a iya ɗauka, domin ba a iya wata buga wata, ba iya wata buga wata, dokoki birjit cikin lokaci guda, ya za a ɗauke su? To da haka sai Allah ya rarraba shi. Wa nazzalnahu tanzila. Allah ya ce mun sassaukar da shi sassaukarwa. Amma mai ƙin gaskiya, mushrikai don ƙin gaskiya sai suka ce me yasa ba a saukar da shi gaba ɗaya ba? Wa qalu
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة.
Kadhalika.
كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه
Tartila. Allah ce Qur'ani wai wa qala allazina kafaru, kafirai sun ce laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Me yasa ba a sauka mai da Qur'ani gaba ɗaya ba? Wato yadda aka yi daga ina? Lauhul Mahfuz zuwa sama ta ɗaya. Me yasa ba a yi haka nan ba ga da sama ta ɗaya a kawo shi gaba ɗaya? Sai Allah ya ce kazalika linusabbita bihi fu'adak. Haka muka yi shi yadda muka so don mu tabbatar da zuciyarka da shi. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam inda an kawo mai shi gaba ɗaya abin zai mishi wahala. Ya zai riƙe shi ya haddace ya fahimta? Rana guda a ce duk Qur'ani a saukan ma da shi kuma ka iya. Duk wanda yake ya koyi Qur'ani ya zai koye shi? Kaɗan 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 har a iya, ko ba haka ba? Duk da shi da aka yi ma alƙawalin ya saurara kawai da an gama zai je ya iya, ya haddace, ya san fassara. To ko shi kun ga sai da Allah ya mishi daki daki. Allah ya sa mu dace. Don haka saukan Qur'anin kenan kashi biyu ne. Shi ne yake cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin. Lalle mu mun kasance masu yin gargaɗi da Alqur'ani. Qur'anin nan yana gargaɗi, yana bushara. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Na'am.
فيها يفرق كل أمر حكيم.
Na'am. Amran.
أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
Fiha, a cikin wannan dare na Lailatul Qadar mai albarka, yufraqu kullu amrin, a ciki ake rarraba kowane al'amari, hakim, mai hikima. Wato duk abin da Allah ke son yayi a duniya a shekara, a cikin daren nan yake budget ɗin shi. Har da karatun nan da muka yi, da muke yi yau, wane shine zai zo yi tafsiri a bana da alaramma wane, ga a rana kaza za a fara, a wuri kaza za a yi, ga wanda za su halarta, ga wanda za su amfana, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Duka yana can cikin Lailatul Qadar, an yi shi tun azumin da ya wuce. Kuma azumin bana in ya zo kuma a tsara wance za ta haihu, wane zai auri wance, wane zai rabu da wance, wane zai mutu, wane zai yi lahiya, wane zai rashin lahiya, wane zai samu, wane zai rasa, wane zai daga, wane zai kwanta. Duka fiha yufraqu kullu amrin. Kowane al'amari da Allah ya tsara a cikin daren na ake tsara shi. Shine tanazzalul mala'ikatu.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Salam.
سلام هي حتى مطلع
La'il fajr. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Mala'iku suna saukowa da mala'ika Jibril a cikin wannan daren. Min kulli amr, da kowane al'amari. Daidai da fiha yufraqu kullu amrin hakim. Sai ce amran min indina. Al'amari wanda yake daga gare mu. In dai daga Allah ne al'amarin nan, to zai tsara shi ne a wannan daren. Allahu akbar. Allah da yake ya san komi, ya iya komi, ya fi ƙarfin komai, shi ma sai ya yi tsari ga tahiyar da mulkin shi. To wani mulki ne zai ce bai buƙatan tsari? Na gidanka ne, ko na ma'aikatarka ne, ko na tsakaninka da jama'a ka ne, kai shugaba mai jagorantar mutane, kowane abu yana buƙatar tsari inda ana son ya zama mai kyau. Don haka a wannan wuri muna samun abun koyi. Tsare-tsare da ake yi na gwamnati, a yi bajet ɗin shekara, bajet ɗinsu ma ana yin wani lokaci holo ƙogo, babu ko sisi. A ce za a yi bajet na tiriliyan kaza, wai ana hasashen za a same su a kashe su. Wayan kenan ba. Kaga ba irin na Allah ba. Shi Allah yana da komi, bai jira ya ciniki. In aka an ka samu matsalar ciniki, fetur ya faɗi, a ce to matsala, an samu matsala, mun riga mun yi budget akan tiriliyan 8, amma kuma fetur ya faɗi. Lokacin da muka yi budget, gangar ɗanyen mai tana dala 20, yanzu ta dawo dala 7. In sai kame kame. To shi Allah ba haka ba ne. Wannan shi ki Allah shi ya halarci kowa, shi ke da komai, shi ne huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Saboda haka budget ɗin shi bai faɗuwa, amma naka fa da nawa namu na faɗuwa.
So nawa ma ya faɗi? Kai ma cikin gidanka sai ka yi budget, zan yi kaza, zan yi kaza. Wani matashi ya shiri zai yi aure, zai tara kaza, zuwa wata kaza in ya ɗauki adashi zai yi kaza, in ya haɗa kaza zai yi kaza. Da shi kenan sai a zo wani ya ƙi zubawa, wani ya ƙi zubawa, zai ya gudu, ko ba haka ba? Wani sai ya kwasa sai ya balle, ko kuma corona ta zo aiki ya tsaya, yi kenan sai a daina biyan albashi. Ya labarin budget ɗinka? An samu matsala. Wasan iyakar wanda corona ta rusa budget ɗinsu da yajin aiki. Ai zuwa kana jami'a, zuwa shekara kaza na gama, sai in je in yi NYSC, yan kuɗin nan da ake bayarwa sai in tara in biya sadaki. Da shi kenan sai wani abu ya gitta sai a tsaya, ko mutum ya faɗi jarabawa a ce to sai baɗi, carry over. Allah ya sawaka. To saboda haka budget ɗinmu da yana faɗuwa. Amran min indina inna kunna mursilin. Allah ya ce lalle mu mun kasance masu aika manzanni, mun kasance masu aika manzanni, muke aiko da manzanni. To mu tsaya nan. Allah ya aiko mana da manzanni, cikinsu akwai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu ikon biyayya gare shi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.